أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu Lahadi 14 ga watan Ramadan shekara 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 24 ga watan Maris shekara 2024 shekara ta miladiya. To kafin mu fara, akwai turakin Moriki Dr. Hanafi Musa ya ba da naira 200,000 a zakka. Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya maduke shi albarka. Kuma muna farin ciki da sake yaran nan da aka yi, da fatan sauran da suke riƙe a hannu wayannan mutane Allah ya sako mana da su gaba ɗaya. Kuma wayanda suka taimaka na wurin sako su, Allah ya saka musu da alheri. Allah sa wannan aikin ya zama fi mizani hasanatihim. To kafin mu fara, ga fiqh da muke na al-Akhdari. Mun ce yau za a yi tambaya game da faslun fin nifas, kan jinin biki. To mun san dai jinin biki aka ce wa aktharuhu 60 yawman, mafi yawan jinin biki shine kwana 60. In ya wuce kwana 60 ya zama jinin ciwo, istihada, sai mace ta yi wanka, ta yi sallah da kuma abin da ya kamata. To sai mai al-Akhdar ya ce fa idan qata ad-dam qablaha, in kuma jinin ya yanke kafin a cika kwana 60, walau fi yawmil wulada, ko da ranar da aka haife ta ne jini ya tsaya, ran da ta haihu, ran da ta haihu kai, ko da ranar da ta haihu, igtasalat wa sallat, sai ta yi wanka ta yi sallata. Fa idza awada haddam, in kuma jinin ya sake dawowa, fa in kana bainahuma 15 yawman, in ya kasance tsakanin ya tsinkewan jinin da wannan da ya sake dawowa akwai kwana 15, fa aksar, ko ya fi kwana 15, kana thani, wannan jini na biyu wanda ya zo bayan kwana 15 na jinin bikin da ya yanke kafin ya cika kwana 60. Ina wanda zai, ina wanda to wannan jinin na biyu me ake kiran shi? Ya gane tambayar? Istihada. Zauna, zauna, zauna. Ba gane ba. Eh? A shi kenan haka a ba wani. Ya gane? Yawa, ka gane maganan? To ne? Eh? Eh, to ai daman ko haila ne ko istihada, tunda haka ne bari a ƙara tambaya. To in ya kasance jinin bayan ya tsinke kafin ya kai kwana 60 ya tsinke, sai kuma ya sake dawowa amma ba a kai kwana 15 ba, a ce misali bayan kwana 8 kuma ya sake dawowa, wannan jinin na biyu menene shi? A shi wannan bai da ansa? Yawa. Ya me? A'a.
Sauri, ku sauri kan mu ce lokaci. Na biyun ya zama me?
Wannan jinin na biyu jinin haihuwa ne.
Me ci? Eh?
Ya zama jinin
Jinin me?
Jinin haihuwa ne.
Jinin haihuwa. Oh.
Jinin nifas.
Oh, jinin fas. To ba shi kuɗin ya ci. To a jiya da muka yi magana da muka ce Allah ke cewa shamsu tajri li mustaqarrin laha. Oh, tambayan gobe, faslu awqatis sala, faslu awqatis sala, lokutan sallah, lokutan sallah. To je mu yi magana rana, yanda Allah ya gaya mana a suratu Yasin: wa shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul azizul alim. Allah ya nuna mana wannan ranar da muka gani, ranar nan da kuke gani, domin da Allah ke cewa wata shamsu idza tala'at tazawaru an kafihim zata yamin wa idza gharabat taqriduhum zata shamali wa hum fi fajwatin minhu zalika min ayati Allah. Wani wuri kuma sai Allah ya ce wannan rana tana gudu zuwa wani wuri da Allah ya ajalinta. Sai aka gane kamar yadda duniya ke zagaye rana, ita ma rana da sauran ranaku wanda suka yi kawance ana kiransu Milky Way ko Darbutiban, suna zagaye wani katon abu wanda yake baki ne, ba iya ganin shi, suna zagaye shi. To ita ranar mu an ce gudun da take yi tana yin kilomita 828, kilomita 828 a cikin sa'a ɗaya take gudu, muna binta. Sannan kuma takan yi shekara miliyan 230 kafin ta je ta yi ɗawafi na ɗaya ɗaya kawai. Shekara miliyan 230 kafin ta yi ɗawafi ɗaya. Yanzu an yi lissafi, an ce in dai duniya gaba ɗaya wajen biliyan 4 da wani abu ne, to ana ganin cewa ta yi wannan ɗawafin nan, wani sun ce 18, wani sun ce na 20 ake. To babu laifi, 18 da 20 kusa ne. To cikin irin wannan halin muke a cikin wannan duniya. To yau Allah ke gaya mana su ahlul kahf da suka tada ɗayansu: fab'athu ahadakum biwarqikum hadhihi ila almadina, ku aika ɗaya daga cikinku da wannan wato dirhami azurfa zuwa Madina, cikin garin, wanda ya nuna ce ashe gari akwai gari, tsohon gari wanda yake akwai mugun sarki, wanda yake kuma mugun sarkin ne yana kashe masu imani. To wannan tarihi duk ya zo ya tabbatar da Qiyanus ɗin nan, an tabbatar wani mugun sarkin Romawa ne, kuma an tabbatar yana kama masihi wanda suka bi Isa, yana kashe su, yana azabta su. Kuma a garin da yake a wannan Ephesus nan garin yake, wanda ya nuna kenan wannan kogo lalle a wannan garin yake a Turkiya. To shi ne aka ce, shi ne suka ce aje, amma mutumin nan in lokacin da ya je, falyatikum bi rizqin minhu wal yatalattaf, amma ya bi a hankali da sannu, wala yush'iranna bikum ahada, kada wani ya ji ya ganku ko ya gane. Sai Allah yau yake ce ma innahum in yazharu alaikum yarjumukum aw yu'idukum. Innahum in yazharu alaikum yarjumukum, domin ko in sun gane cewa ga kunan, suna tsammani wannan sarkin yana, suna tsammani yana nan, domin sun ɗauka yini ne kawai suka yi bacci. Yaqtulukum birrajmi, zai sa a jefe ku, a kashe ku da jifa. Wa huwa ma kanu yaf'alunahu bil mu'minin, abin da suka kasance suna yi da mu'minai, in lam yartaddu, in ba su yarda ba suka dawo addinin su. Aw yu'idukum, ko ku su mayar da ku, yusayyirunakum, su mayar da ku fi millati ma addinin su. Walan tuflihu idan, kuma ba za ku ci nasara ba in haka har abada. Ai in uttum fi millati, in kuka dawo addinin su, abadan, har abada. Wannan sun ɗauka kenan har yanzu mutanen nan na kafirci, ban san cewa sun yi shekara 300 ba. Wayansu kuma suka ce 309.
Wannan abin da ya nuna mana, wato al'umma na canjawa. Duk yadda ka ga al'umma kafira za ta iya komawa ta zama ta imani. Duk yadda ka ga kuma al'umma mumina za ta iya yin ridda ta ba addinin nan nata. Ɗan adam. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Anas ya rawaito, yakan yukthiru an yaqula, Annabi yana yawan cewa: "Ya muqallibal qulub, thabbit qulubana ala dinik." Ya kai mai juya zukata, ka tabbatar da zukatanmu akan addini. Domin duk yadda ka ga al'umma a shirye za ta iya ɓaci, duk yadda ka ga al'umma a ɓaci kuma za ta iya shiryuwa. Haka mutum ma afrad, duk yadda ka ga mutum fanɗararre, wallahi zai iya dawowa. Kuma duk yadda ka ga mutum Ustaz miƙaƙƙe zai iya fanɗarewa. Saboda haka abun littafi ne, abun da Allah ya rubuta. To muna roƙon Allah, Allah ya rubuta muna husnul khatima, mu kare akan abun da yake, kuma ya tabbatar da zukatanmu akan addinin Musulunci. Yanzu wa ya taɓa tunani da cewa ƙasan Ingila za a yi mata mayor, shugaban Ingila, garin Ingila, mayor ta musulmi, magajin gari, magajin garin Ingila yanzu musulmi? Wa ya taɓa tunani haka? Wa ya taɓa tunani Jaziratul Arab, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya isa shaitan an yu'badu fi Jaziratul Arab. Wa ya taɓa tunani za a yi wani ƙaton wurin bauta na Buda wanda aka ce mutane daga duniya duka, Hindus masu bauta Buda, suna zuwa Dubai domin su je su ga wannan ginin da aka yi, ƙasataccen gini na Buza da ƙaton gunkin na Buza a cikin Jaziratul Arab? Waye taɓa tunani za a yi haka? Amma ga shi yanzu. Kun gane abin da yake nufi? Ga Ingila can suna sa musulmi magajin gari, ga kuma ƙasashen Dubai ta yi ƙaton gunki na Buza, ana zuwa ana kallo yanzu haka. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi muttafaqun alaihi, yake cewa: "La taqumu sa'atu hatta tattariba aliyatu nisa'i Dus ala dhil khalasa, wa dhul khalasa tagiyatun Daus allati kanu ya'buduna fi jahiliya." Wato ya ce za a zo a yi wani gumki, su shi ne kira Zu Khalasa, wanda yake mata za su suna ɗawafi, kuma suna ɗawafi ma ba tare da wani hijabi a jikinsu ba, domin duk mafatin ɗinsu ana gani. Ya ce wannan sa'a ba za ta zo sai an yi. Suna ɗawafi, gashi nan tun muna da rai mun fara ne. Wannan mutanen Daus mutanen Yaman ne, mata a Yaman, kabilar Daus, gashi nan. Saboda haka kullum ku tsaya ku yinka roƙon Allah ya tabbatar da ma'anar addini, domin mutane na iya juyawa su kallaba, kuma mutane da kuke tsammanin sharri sai ku ga sun juya. Ba mamaki nan gaba ka ji an ce a Rasha musulmi ya zama shugabanta, ba mamaki. Ko ka je America shugabanta ya zama musulmi. Ga Obama, ko da yake uban shi musulmi ne, duk da haka ana tsammani ba za su zaɓe shi ba don musuluncin shi, amma kuma yayi. To Allah ya kiyaye. To wa kadhalika atharna.
وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم، إذ يتنازعون بينهم
Allah ce wa kazalika kama ba'athnahum, haka nan dai kamar yanda muka tada su daga wannan bacci, a'tharna alaihim, tala'na alaihim, haka nan ko muka wato muka kwaranye gare su yanda za a gansu alaihim qaumuhum almu'minun wa qaumuhum mu'minun, mutanen su suka same su. Athara ala shay, wato ka same shi ba tare da ka neme shi ba. Wal mu'minin, da mu'minai, liya'lamu ay qaumahum, domin mutanen su sani anna wa'dallahi bil ba'th, wannan alkawalin da Allah yayi da zai tada mutane haqqun, gaskiya ne, thabitun, kuma bi tariq anna al-qadir ala anamatihim al-muddatu tawila wa iqadihim ala halihim bila ghidha qadir ala ihya al-mauta. Wannan hanya tabbatacce ne ta hanyar cewa wanda zai iya sa su yi bacci wannan lokaci mai tsawo kuma ya basu akan halin da suke na rayuwa ba tare da giza, ba tare da suna cin abinci ba, suna shan ruwa, to wanda zai iya wannan qadirun ala ihya'il mauta, wannan lalle zai iya tada mamaci. Kun ga wannan Kirista masu sun san wannan labarin, mutanen nan bakwai sun sani, kuma sun san bacci suka yi, kuma sun san komai game da su. To yau ya za ka yi mamaki, mu kuma Allah ya zo ya ƙara tabbatar muna da wannan kissan cewa lalle hakikanin mutanen nan sun yi bacci shekara 309 in ana bin kidayan abun nan wata. Wannan sa'atu la raiba fiha, kuma cewa tashin kiyama fa koko sa'a babu shakka, la shakka fiha. Iz ay ma'mul lil atharna iz yatanazuna, lokacin da yake suna jayayya, ay annas al mawjudun, lokacin da mutanen da ke wannan lokacin suna ta jayayya bainahum, tsakanin su, amrahum, al'amarin wayannan mutane, amrul fityati fi bina'i hawlahum, suna jayayya to ya za su yi wayannan mutanen, domin da aka gane su kuma sai kuma Allah ya ɗauke su, domin bai basu da rayuwarsu ba kuma su shiga gari suna abubuwa, sai suna ta jayayya me za a yi da su. Faƙalu, yani ƙala ba'dun ba'dun, wani sashe suka ce ma wani sashe, ibnu alaihim, ku gina haulahum akan su bunyana, wani gini yasturuhum, wanda ke zuwa suturta su, wato ku yi ginin kabari, ku yi gini akan su. Rabbu alamu bihim, to ubangijin su fa shine mafi sani da su. Qala alladhina galabu ala amri, wayannan da suka rinjaya akan al'amarin su, ay ru'asa'u minhum, wato shugabannin wayannan mutane mu'minai, lanattakhizanna alaihim hawlahum masjidan, lalle za mu ɗauki a kansu ko a gefen su za mu gina wurin ibada, nusalli fihi, muna ibada cikin shi. Fa fa'alu zalika ala babil kaf, sai suka yi haka a ƙofan kaf, suka yi wannan wurin sallah na wannan. To wannan ba hujja ba ne musulmi su ce za su yi wani ginin masallaci akan kabarin annabawa, to balle ma wanda ba annabawa ba, bai halatta. Don me? Addininmu a cikin masadir a shari'a ko masadir ta shari'a, inda ake ɗauko shari'a, akwai littafin Allah, akwai sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ta tabbata ta inganta ko da ba ake zato, da kuma ijma'i na malamai, da kuma qiyas da sauransu. To akwai wani wanda yake ana jayayya akan shi, shine shar'u man qablana, shari'ar mutanen da suka gushe ba mu ba, shari'ar Yahudu, shari'ar Nasara, shari'ar mutanen Annabi Ibrahim da sauransu. Me malamai usuliyun suka kasu? Sun kasu kashi uku. Wayansu sun ce shar'u man qablana shar'un lana illa ma thabata naskhuhu. Shari'ar mutanen da suka gabace mu shari'a ce ma ta shafi musulmi na wannan zamani ko ku ta shafi musulmi matuk, sai dai me wani abu ya tabbatar da cewa an shafe wannan shari'a. Wato in ba samu wani abu da ya shafe shari'ar mutanen da ba, tana nan a kanmu, domin ga su annafsu bin nafsu wal ainu bil ain yana nan a kanmu, domin ba abun da ya shafe shi ma ya zo hikaya ne akan abun Yahudu. Wani suka ce a'a, shar'u man qablana shar'un lana laysa bi shar'in lana. Wannan na farko Malik ya tafi akan haka, shari'a mutanen da suka wuce shari'a mu ce.
Matukan ba a samu wani abu da ya goge ta ba. To a Shafi'i shi kuma yana gana shari'ar da ta gabata ba shari'a mu bace, mu muna da tamu shari'a da muke ɗaukan ta, ba ruwanmu da abin da Yahudu da Nasara suka ce. Na uku kuma suka ce shar'u Ibrahim khasatan shar'un lana, shari'a Annabi Ibrahim ita ce aka keɓe daga ciki, wa ma siwahu, wanda yake ba shari'a Annabi Ibrahim ba, laysa bi shar'in lana, ba shari'a mu ba ne. To nan a kowane mazhab ma kake bi, bai halatta a gina masallaci a kabari balle a yi bauta. Don me? Domin kamar su Malik da ya ce shari'ar mutanen da shari'ar mu ce matukan ba a samu wani abu da ya goge ta ba, to an samu hadisai ingantattu wanda an yi tafaki a kansu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. An Aisha, wannan riwayat Bukhari, radiyallahu anhuma, ko ita da mahaifinta, an Annabi sallallahu alaihi wasallam qala fi maradihi, Annabi yana ciwon mutuwa, alladhi mata fihi, wanda yake ya rasu a cikin shi, yana cewa la'ana Allahu al-yahuda wan nasara, Allah ya la'ani yahudu da nasara, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida, sun riƙe kaburrukan annabawansu sun maida su masajida, wurin ibada. Qalat, sai Aisha ta ce, walaula zalika, ba da ban wannan magana ba, la abrazu qabrahu, da an bayyana kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ghaira anni akhsha an yuttakhadha masjidan, sai dai kawai ina tsoron za a ɗauke shi masjid ana zuwa ana sallah. Shi yasa kabarin Annabi yana can ciki, wato akwai katanga katanga katanga, kamar dai ayyukan da ake cewa zulmatun salasin nan, wannan da mutane suke gani san ma ba kabarin ba ne, ba ma katangan kabarin ba ne, ba ma katangan Aisha ba ne. Bayan shi akwai abubuwa har guda uku can yake ciki, ba mai ganin shi, sai dai an buɗe maka ka shiga ka ga na waje. Saboda haka bai halatta a ɗauke shi masallaci. Masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama a cikin Masjidin Nabawi domin tausi'a, inda ake ƙara faɗaɗa masallacin ne har ya kai ga ɗakin Aisha da aka burne shi da shi da Abubakar da Umar. Masallacin ne ya riske wurin, ba kabari ba ne aka yi a masallaci. To hadis akwai kuma Muslim ya rawaito an Abdullah bin Harith an-Najrani قال حدثني جندب قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم yana cewa qabla an yamuta bi khamsin, kwana 5 kafin Annabi ya mutu, wa huwa yaqul inni abra'u ila Allah, ni ina barranta zuwa ga Allah, an yakuna li minkum khalil, ya zama akwai wani khalil. Khalil shine wanda fi sadiq, ya zama akwai khalili tsakanina da ku. Fa inna Allah ta'ala qad ittakhadhani khalilan, lalle Allah ya riƙe ni khalilan kama ittakhadha Ibrahim khalilan, kama yanda ya ɗauki Ibrahim khalil. Walau kuntum ittakhadan min ummati khalilan, da ko zan riƙe a cikin al'ummar na khalil, lattakhadtu Abu Bakr khalilan, da na riƙe Abubakar shine khalil. Ala wa inna man kana qablakum, lalle wa'anda suka kasance gabanin ku, kanu yattakhiduna qubur anbiya'ihim wa salihihim masajida, sun kasance suna riƙe kaburrukan annabawansu da salihansu, suna riƙe su wurin ibada, wurin sallah. Ala fala tattakhidhu alqubur masajida, ina muku gargaɗi kada ku riƙe kaburruka wurin sallah. Inni anhaakum an zalik, ni na hana ku daga yin haka. In shari'a ta zo ta hana abu, ko da ana yi da shi kenan, yanzu ta hannu domin shari'a ta zo ta nuna an goge shi. Saboda haka mai bin mazhab Malik ba yadda za a yi ka yi amfani da wannan Ashabul Kahf da aka gina musu masallaci a gefen su ya zama hujja gare ka kun gina masallaci a kabarurruka. In kana bin mazhab na Shafi'i na cewa shari'an wa'anda magabatan mu ba shari'an mu ba ne ma, an huta, tunda wayancan mutanen ahlul kitab ne, ba musulmai ba ne. In kuma kana bin shari'a Annabi Ibrahim ne, Annabi Ibrahim bai gina kabari ba a wani masallaci, bai gina masallaci a wani kabari ba. Saboda haka babu hanyar da zaka billo a wannan al'umma ka gina ma kabari masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana haka, kuma yakan kai ga shirki, har dai in mutane suka yi tsammani za su kusanci Allah da wannan kabarin, Wa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. In an tambaye su me yasa kuke bauta ma wayannan waliyai, sai su ce a'a, muna bauta musu ne don su kusantar da mu zuwa ga Allah kusantarwa. To a'a, ba kusantar Allah sai da amalus salihat. Allah ya ba mu iko. Sai quluna thalathatun.
سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب. ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم. قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل.
To sai qulun, ko ku ci gaba ba, fala tumari fihim.
فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا.
To Allah ya ce sai yaquluna ay almutanaza'una fi adadil fitya, masu jayayya cin su nawa ne za su yinka cewa sai yaquluna, za su dinga cewa fi zamanin nabi, a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam, ay yaqulu ba'duhum, bayan su za su ce hum thalathatun, su uku ne, wa rabi'uhum, na hudun su, kalbuhum, karan su ne na huɗu. Wa yaquluna ay ba'duhum, wayansu kuma su ce khamsatun wa sadisuhum kalbuhum, a'a, su biyar ne, karan su ne na shida. Wal qawlani li nasara Najran, wannan magana nasaran Najran, Najran wuri ne wanda ke kusa da Yaman, mawdi'in bayna Sham wal Yaman, wani wuri ne wanda ke tsakanin Sham da Yaman, wal Hijaz da Hijaz. Wa qila al qawl al awwal lil yahud, an ce wanda suke cewa su uku ne Yahuda ke cewa, kama fil Baydawi, kaman tafsir al Baydawi, rajaman bil ghaib, suna masu jifa cikin duhu, wato ai zannan fil ghibati anhum, suna wannan zato ga alhali kuma su fake ne gare su. Wa huwa raji ila qawlayn ma'an, wannan cewa jifan nan da suke cikin duhu to ya koma ga wannan masu cewa su uku ne daga masu cewa kuma su biyar ne. Wa nasbuhu ala al-maf'ul lahu, da aka ce rajman an yi mansubi ne domin maf'ulin lahu ne, ai li dhannihim zalika, domin suna zaton haka. Shubbiha bir rami bil hijarata, an yi tajbihi, an yi kamantarwa da kaman suna jifa da duwatsu, allati la tusibu gharadan, wanda yake bata samun inda ake nufi. Ai zannan min ghairi dalil, wato zato ne ba tare da dalili ba, wala burhan, ko wata hujja mai ƙarfi. Wa yaquluna ibadahum, wayansu kuma sashen su suna cewa sab'atun wa thaminuhum kalbuhum, su bakwai ne, karansu ne na takwas. Aljumla min mubtada wa khabar, wannan jumla cewa mubtada wa khabar, sifatu sab'atun sifa ne bi ziyadatil wawi, aka ƙara wawi, sab'atun wa thaminuhum. Wa qila ta'kid, ko ana cewa jumla ce wanda take tabbatarwa, wa dalalata ala lusuq sifa bil mawsuf, kuma wani dalili ne cewa ita sifa da wanda ake siffantawa sun haɗu, akwai iltisaki, wato sun haɗu. Wa wasful awwalaini, wannan bayani da aka yi na farko guda biyu bin rajmin, cewa suna jifa ne bil ghaib, duna thalis, amma na uku nan ba a ce rajmin bil ghaib ba, dalilun ala annahu al mardi was sahih, kuma shine wanda aka yadda da shi, kuma wanda shine ingantacce, tunda da aka ce sabatun wa saminuhum kalbuhum, ba a ce su ma rajaman bil ghaib ba. Qul rabbi ya'lamu bi iddatihim, kace Ubangiji da yafi kowa sani da adadin su, ma ya'lamuhum illa qalil, ba wanda ya san adadin su sai mutane kaɗan. Qala Ibn Abbas ana min al-qalil, Ibn Abbas ya ce ina daga cikin wayannan qalil da Allah ya mata, mimma alimu, wanda suka sani, zalika bi ikhbari rasul, domin annabi ya bashi labari, lahum an Jibril, daga kuma Jibril alaihi salam. Qal hum sab'atun, wato annabi ya gaya mishi cewa su bakwai ne. Wayannan kuma su ne Maksamiyan wa Maksamina wa Tamliha wa Martunis wa Nitonis wa Sariyunis wa Zunawas wa Filistaqiyus Sunayen Romawa ne. Wa huwa ra'i ghanam, ra'in li ghanam, shi yana wato makiyayi ne. Wasu kalb Katmir, shi kuma karen ana kiran shi Katmir. Wa qila Himran, ko sunan shi na, wa qila Rayyan ko Rayyan. Wala tumari tujadil fihim, saboda haka kakai wani jayayya game da su, illa mira'an zahira, sai dai jayayya wanda yake bayyanan ne, bima unzila ilayka, daga abin da aka saukar maka. Wala tastafti fihim tatlubu futiya, kuma kakka nemi wato fatawa daga gare su game da wayannan, minhum, daga nasara ahlul kitab, ahadan, kakka nemi fatawa daga ɗaya daga cikin ahlul kitab game da wayannan mutane. Wa fi hadha dalilun ala man'i almuslimina min muraja'ati ahlul kitab, wannan dalili ne wanda ya nuna bai halatta mumini ya je yana muraja'a, yana komawa zuwa ga ahlul kitab fi shay'in min al-ilm, na wani abu na ilimi, li tahqiqo, dai ya tabbatar da shi. A'a, ba a tambayar ahlul kitab don su tabbatar, sai dai addini mu ya tabbatar da nasu, kamar yanzu wanda kissan nan ta tabbatar da abin da ke wurin su, amma su nasu bai tabbatar da namu. Wa ba da an naha Allah ta'ala wa rasulahu min istifta'i ahadin min ahli kitab, bayan Allah ya hana manzon shi da ya nemi fatawa daga ɗaya daga cikin wannan ahlul kitab fi ashabil kafi, game da mutanen kogon nan, allamahu al-adab ash-shar'iyya, Allah zai koya mishi ladubba na shari'a. Yanzu fal awwal an yu'allika kullu ma yurid an yaf'aluhu bi mashi'atillah, bi rati duk abin da yake so ya aikata da cewa sai Allah ya so. Wa yadhkuru, kuma ya ambata Allah, idan nasa, in ya mance. Faqal, shine Allah ya
ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا.
To duk da lokacin da Allah ce fala tumari fihim illa mira'an zahiran, kada kai jayayya. To jayayya dama addinin musulunci abu ne makaro. Sunan Abu Dawud an ruwaito daga an Abi Umama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ana za'imun baitin fi rabat aljanna. Annabi yana cewa na lamushe da mutum gida a ƙasan aljanna liman taraka mira, duk wanda ya bar musu, wa in kana muhiqqan, ko da ya kasance yana da gaskiya. Ko kana da gaskiya kaka yi jayayya da musu da mutane, ka faɗe ta dai gaskiya. Gaskiya ta san yadda za ta kare kanta, kawai ka faɗe ta, ba sai ka tsaya mata neman jayayya da mutane ba, ka faɗi gaskiya ka bari. Nan nake cewa a zuwa haɗa kan musulmai, al'amari ɗauke ni har na je Iran domin haɗa kan musulmai, ko wani suka taso mun ca, sai gashi Saudi Arabia da suke bauta ita kuma ta zo ta kira su ma 'yan Shi'an, ku zo mu haɗa kai. Fa buhita alladhi kafar. Ba wani jayayya. Allah in ka faɗi gaskiya, Allah zai zo ya barraka, zai barraka, zai me, zai barantar da kai, zai wanke ka. Ita gaskiya ɗaya ce. Musulmai mun kai wani matsayi yadda in ba mu haɗa kan nan ba ma kawai bayan hushin Allah da ƙin bin umarnin shi, hushin Allah da ƙin bin umarnin shi, bayan haka Allah ya gaya muna fatadhhaba rihukum, ƙarfin ku zai tafi gaba ɗaya. Kuma in ƙarfin ku ya zo za a dinga zagaye wanda yadda mutane ke zagaye kwano akushi suna cin abinci, haka za a zagaye ku a yi kace-kace da ku. Kuma shine dukiyar mu an ƙwace, an karkatar da mu, an lalata muna yaran mu, an lalata muna matan mu, an je muna ku ga kwayan da aka bata arewa da shi. A ce gari irin Kano wanda aka san shi muhafiz da tsari, wani lokaci aka ce in ka ga mutum shida ɗaya yana shaye-shaye, yana shan codeine ko yana shan wani abu. Kuma wa ake turo wannan magungunan? Mu muke yin su? A'a, turo muna ake yi. Mutanen dajin nan ma da kuka gani, shigansu aka yi, aka dinga sace shanunsu, a sace shanunsu, wayansu a ba su makamai, wayansu a ba su ƙwaya, ku je ku kurama.
Aka hargitsa mu, yaƙin mu ake yi don me? Domin mun rarrabu, mun zama shiya. Sai ɓangare yana zolayen ɓangare, ɓangare na cutar da ɓangare. Shi ne kawai abin da muka iya, cutar da juna, cutar da juna. To gashi nan yanzu in ba mu zo muka haɗe ba, muka dunkule, muka zama mun yi abin da Allah ya ce kuma, to tun duniyan nan ne za mu ganin wulakanci, kuma gashi mun fara gani. Gashi nan mun gani a ƙasan Gaza abin da ake faruwa, ana kashe mutane ma da azumin su, ba musu ba fa azumin nan. An ce da yawa wasu sai dai kuma a tashin kiyama in za su buɗe baki. Kisa kuma maktuful aidi, an sa muna ankwa, an nannaɗe mu, an rarraba mu. In akwai wanda ma zai ji tausayi sai wanda ba mu ba, kamar South Africa, abun ya dame su, suka ɗauki wannan abun suka kai kotun duniya, suka ce ƙasan Israel ɗin nan ƙasa ce ta ta'addanci, kuma sun yi kisan gilla. Bolivia suka kori ambasadan. Mu mai muka yi? Ba abin da muka yi. Tsoro. Don rauninmu, don rarrabuwanmu, ɓangarenmu ne ma ke so a cutar da wani. La qaddar Allah, da wani abu misali zai same ni nan, akwai wasu za su saka ruwa a ƙasa su sha. To sannan kuma in na tafi ɗin, shi ya tsina nama kanshi wani abu, shi ma bai tsina nama kanshi wani abu ba, shi kanshi shi ma za a zo a killa a yadda ake so da shi. To wani irin abu ne ya shiga wannan al'umma? Sannan kuma gashi aya ce ake karantawa. Abinda muke kira, kowa ya yi yunkurin a haɗe, kowa ya yi yunkurin a haɗe, kowa ya sani abinda ka san laisa minhu baya cikin addinin nan, don Allah a je shi waje. Abinda bai cikin addinin nan a je shi waje. Ina gaya maka nasiha ce lillahi, domin duk wanda ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ran tashin kiyama ya rarraba addinin nan, Annabi zai ce ba ruwana da kai. Allah ya gaya mana ba ruwanka da su. Shi ma zai zo ya ce suhkan suhkan liman baddala ba'di, duk wanda ya canja wannan addini ba ruwana da shi. To saboda haka me yasa kake wani bankaura a duniya? Annabin ma da kake wa duk bai son ka, bai ruwan shi da kai, domin ka canja wannan addini da aka aiko mishi. Allah ya ba mu ikon haɗewa. Sannan kuma daga Abi Umama din haka nan an rawaito, shi ma Ahmad ya rawaito a Musnad, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma dalla qaumun ba'da hudan kanu alaihi, mutane ba su taba bacewa ba bayan sun kasance akan wani shiriya da suka kasance akan shi, illa utul jadal, sai ba su jidali. Thumma tala hadhihi al-aya, sai Annabi ya karanta ma darabuhu laka illa jadala bal hum qaumun khasimun. Ba su baka wani misali ba sai misali na jidali, domin mutane ne masu khusuma, masu jidali. Ashe in muka zama mutane masu jidali kamar yadda muka zama, balhum qaumun khasimun, duk wani abu duk yanda yake ƙarami sai ka ji wani ya cece ku ce a ciki, duk yanda yake komai ya takallimuna fi kulli shay saghir wa kabir. To yaushe muka zama irin wannan al'umma? Sai tsegumi, sai ƙoƙarin cin naman juna, sai ƙoƙarin bi ta baya musari juna. Allah shigar da mu. To Allah ya ce wala taqulanna li shay'in, kada ka ce ma wani abu, ai li ajli shay'in, domin wani abu, inni fa'ilun zalika gadan, ni zan aikata wani abu wannan gobe, ai fi ma yastaqbilu min zaman, abun da ke zuwa go. Kakka ce zan aikata wani abu a cikin abun da zai zo nan gaba, ba kawai gobe ba, har jibi, har shekara. Illa an yasha Allah, sai in Allah ya so. Istisna mufrad, wannan istisna'i mufrad ne min a'ammil ahwal, wato hali wanda yake ya game duka, ya fi gamewa. Ai la taqul li shay'in fi hali min alawa, kaka ce ma wani abu hali na cikin halulluka, illa fi hali talabbusuka bi ta'liq al mashi'a, sai dai halin da kana kara tayi da cewa sai da yardar Allah. Wa qila mawdi' an yasha Allah, wannan a jumla ɗin nan ajjar muta'alliq bi miqdar al hal wa taqdir, la taqulanna af'alu, kaka ce zan aikata wani abu gadan gobe, illa mutalabbisan, sai na kasance na cuɗanya, bi an yasha Allah, in an Allah ya so, bi an taqul, kace insha Allah, wato kakkai wani abu sai kace insha Allah.
Duk abin da zaka yi sai ka hada da insha Allah, domin me? Ba wanda ya mallaki gobe sai shi Allah da yi ka. Ya ce wazkur rabbaka, kuma ka ambaci Ubangijinka, bi an tusabbihuhu. Wal adabu thani, to ladabi kuma na biyu na shari'a shine wazkur rabbaka, ka ambata Ubangijinka, bi an tusabbihuhu, ka mai tasbihi, wa tastaghfiruhu, ka kuma ka nemi gafarar shi, idan nasit, in ka mance, shay'an fil kalam, in ka mance da wani abu a cikin magana baka yi istisna'i ba, to ka ambaci Ubangijinka. Wa zakartahu ala ghairi ma huwa alaihi, zakartahu, ka ambace shi, ala ghairi ma huwa alaihi, akan abin da bai kasance akan shi ba, nisyan aw khata, wanda ya kasance mantuwa ne ko kuskure ne. Wa huwa hukmu an fi kulli kalam, wannan hukunci ne wanda game dukkan maganganu. Wa yakunu dhikrul mashi'a ba'da nisyan, ambatan cewa kai istisna'i kace sai Allah na so bayan kayi mantuwa, ka zikriha ma alqaul, to yana daidai da magana tare yana daidai da ka ambace ta tare da magana. Misali, zan yi abu kaza, sai ka ƙara cewa insha Allah, ka haɗa shi da magana. To kace zan yi abu kaza sai ka mance, mancewa kai, sai kuma ka tuno sai ka ce insha Allah, to kaman kayi ne lokacin da kai wannan magana. Qala al-Hasan wa ghayruhu ma dama fil majlis, amma matukan kana zaune a wurin da kai magana. Wa amma fi nafi kafaratul yamin, amma game da cewa yana kore wato kafara na rantsuwa, fala yanfa'ul istisna, in kai istisna'i, illa idza nawa, bai korewa sai da in kai niyya, wa tasla kuma ya hadu bil kalam, da magana. Wa lafzu insha Allah, kuma shi wannan lafzi na insha Allah, au illa an yasha Allah, insha Allah ko ce illa an yasha Allah, ko in Allah, sai Allah yana so. Wa idza ikhtalla shart, in wani sharadi daga wannan aka samu gurɓacewan shi, fal kafaratu bil hinth, kafara ta tabbata domin sabawa, illa li uzrin, sai dai an samu wani uzuri, ka qat'il kalam bi nahwi al qahha, kamar mutum yana cikin magana sai tari ya kama shi. Misali ya ce wallahi yayi rantsuwa, tunda hinz ne yayi rantsuwa, zan yi kaza, wallahi zan yi kaza insha Allah. In ka yi niyyar insha Allah ɗin nan, in Allah ya baka iko ne, to ko baka samu yi ba babu kafara akan shi. Amma in ka ce wallahi zan yi kaza ko ba zan yi kaza ba, bayan can an jima kuma sai ka zo ka ce insha Allahu, an samu tazara, to wannan ba zai amfane ka ba. Sai dai tazarar nan in wani abu ne ya hana ka haɗa maganar, misali tari, ka ce wallahi zan yi kaza ko wallahi ba zan yi kaza ba, sai kai atishewa ko kai tari ko wani abu ya hana ka, sai daga baya ka zo ka ce insha Allah, to wannan abun zai amfane ka. Wal adabu thalith qawluhu ta'ala wa qul asa an yahdini rabbi li aqrabi min hadha, wato ana zaton, ana fata Allah zai shirar da ni zuwa mafi kusan cin wani abu daga wannan abun, yani min khabar ahlil kahf, daga labarin mutanen kogon nan, fi dalalati ala nubuwati, wanda zai nuna cewa lalle ne annabi ne, wa hum murtabitun bi qawlihi, domin ya haɗu da abin da Allah yake cewa nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq, mu muna baka labarin su da gaskiya. Ai idza balagatuhum khabaru ahli kitab, in labarin ahli kitab ya zo musu, Allah zai qasasnahu alayka, wanda muka baka labari. Wato ahlul kitab in sun ji annabi ya ba da labarin ahlul kitab, ahlul kahf, kamar yadda yake a wurin su, ya kamata su gane shi lalle annabi ne. Fala taqtasiru alaihi bal qaddima mashi'atul ilah fi aqwalika, wato kullun ka kaddama, kakka tsaya akan abin da Allah ya maka labari game da su. Kullun ka yinga kaddama mashi'atul ilahiyya, cewa Allah in ya so abu, fi aqwalika, maganunka. Watlu min Allah hidayah, ka nemi Allah kuma shirar da kai, li'azama mimma ataka, da abin da yafi girma akan abin da ya baka na labarin ahlul kaf, rushidan, wato hidaya, shirya. Wa qad fa'ala Allah ta'ala zalika, kuma Allah ya aikata wannan, haythu atahu min qisas al-anbiya, har inda Allah ya bashi labarin annaba da suka fi ma Ahlul Kahfi, tunda wancan ba annaba ba ne. Wal ikhbar bil ghuyub, kuma Allah ya bashi labarin gaibi, ma huwa a'zamu min zalika, abin da yafi wannan ahlul kitab. Wato ahlul kitab ya kamata da annabi ba da labarin wayannan mutane ahlul kahf, mutanen kogo masu bacci su bakwan nan, labarin nan da ya bayar ya isa san cewa wannan annabin Allah ne.
Domin gaskiyar da ya fitar da su kansu sun ruɗe, gashi ya bayyana musu, ya fayyace musu gaskiyan. Sannan kuma Allah ya zo ma ya bashi kisas labarun mutane wanda suka fi su daraja da ɗaukaka wurin Allah, kamar labarun annabawa da kuma abubuwa na gaibu. Wa labithu fi kafihim.
ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا تسعا.
To wayannan mutanen kogon nan, wa labithu fi kahfihim, suka wato suka zauna a cikin koko suka yi bacci a cikin wannan kogo nasu 300, wato bitanwin 300 sinina, suka yi shekara 300. Wata atfa bayan 300, wa hadhihi sunun 300 inda ahlul kitab shamsiyya. Wayannan shekaru 300 nan su ne shekarun ahlul kitab ash-shamsiyya, domin su suna kidaya watanninsu da rana. Wata zidul qamariyya, amma masu amfani da wata, wato mu musulmi, tazidu alaiha inda al-arab, domin Laraba suna amfani da wata ne, za su tis'a sinin, za su ƙara shekara 9 a cikin wayancan 33. Wa qad dhukrat, kuma faɗa ce qalu shi wazdadu tis'an, ay tis'a sinin, wazdadu wa ne sai su ƙara, ana nufi Laraba kenan, Laraba wazdadu sai su ƙara wato 9, ay tis'a sinin. Fa 300, wannan 300 na shamsiyya, na ƙidayen rana ne. Wa 309 kamariya, kuma 309 na masu yin ƙidaya da na wata. Wannan ya nuna babu laifi in tarihi a ambaci na miladiya da na kuma hijiriya, babu laifi, domin na miladiya ana yin shi ne da na rana, shamsiya ne, abin nan solar calendar. Na hijira ana yin shi ne kamariya, lunar calendar. Babu wani abu ga sha Allah ya amfani da shamsiya da kamariya, babu wani abu. Domin wasu da sai su je in kace miladiya, miladiya kuma ma'anan shi lokacin shekara na ɗaya, na biyu, na uku. Yanzu muna shekara ɗari dubu biyu da nawa? 24 bayan me? Bayan haihuwan Isa Almasihu. To akwai abu da ya fi haka? Akwai abu da ya fi haka wanda har yanzu yana nan tabbaci cewa Isa haihuwar shi aka yi? Yana nan cikin Job a Taura, suka ce wai ya za a yi ya zama pure that was born of a woman? Ta yaya wanda mace ta haife shi kuma ka zo ka ce tsarkakakke ne, Quddus? Ba zai zama. In dai mace ta haifi mutum bai zama Quddusi, sai dai ya nemi istighfari. Saboda haka babu wani laifi a amfani da biyun, ba wai na Kirista ba ne, a an fara tarihi da haihuwar Isa, wannan kuma an fara da hijirar manzo Allah. Na kamariya, sahabbai lokacin Umar bin Khattab da yake rubuta wasiƙu zuwa muluk, sarakuna, sai suka ce to ai su ba sa son karanta jaridu, takardun mutane ba tare da sun san tarihi ba. Sai tara sahabai ya ce to wane lokaci za mu fara ƙidaya tarihi? Wato har lokacin manzon Allah ba hijiriya ba yi. Da ya tara su, wasu su ce a yi lokacin da aka yi kaza haihuwan manzo misali, ba san ranar haihuwa tarihi ba. Umar ya ce abin da ya raba gaskiya da ƙarya a addinin musulunci, abin da ya raba gaskiya da ƙarya shine hijira, lokacin da suka hijira daga Makka zuwa Madina. Saboda haka a fara tarihin musulunci daga hijira, domin kusa annabi yana ya yi laƙaba ma Umar mai Alfaruk, domin shi raba gaskiya da ƙarya. Wato ana cewa babban abu da ya samu musulmi shine iya ɓamɓare kanmu daga shirkin masu shirki, ya zama musulunci ya zo zalla. To ba a samu wannan masai da aka hijira, shine ake kiran shekarun da aka yi wannan hijira shine abin da ya faru mafi girma, kuma da shine ake yi har yanzu.
Ba ana yin shi bane da ranar haihuwa annabi, ba ana yin shi bane da ranar mutuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ana yin shi ba da wani abu, sai dai da ranar da aka yi, shekarar da aka yi hijira. Wanda ya nuna cewa kun ga inda kaman girmama wato haihuwar annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin ranar haihuwar, in girmama annabi sallallahu alaihi wasallam, in girmama ranar haihuwar shi na da wani abu na addini, to da za a saka haka. Amma sahabbai sun ijma'i a sa hijira. Saboda haka mu tsaya yanda suka bar mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abun wasa bane, ba abun wasa bane. Me yasa ba abun wasa bane? Domin duk lokacin da ka daga wani abu wanda shari'a bata ce a yi ba, shi mutane za su iya kallabewa, kuma maimakon ya zama abun girmamawa sai ya zama abun bautawa. Shi yasa yake daban da sauran mutane. Shi na Isa alaihi salam babu tsoro, domin Allah ya ce zai aiko wanda zai bayyana komai game da Isa. Amma in annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshe, ba wanda zai zo ya bayyana gaskiya in an karkace daga magana annabi. Amma na Isa fa ba za a karkace ba. Shi yasa wani wuri Allah ya ce wa ja'ilul ladina tabauka fawqa alladhina kafaru ila yawmil qiyamah. Kuma wani ya ce mutahhiruka minal ladina kafaru. Allah zai tsarkake shi. Saboda haka dan an sa miladiya na haihuwan Isa babu libs, domin akwai addinin ƙarshe, annabin ƙarshe da zai zo ya bayyana komai game da Isa, babu libs. To amma in mun kirkiro wani abu muka hada da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waye zai zo ya warware shi bayan shi? Babu. Shi yasa wasa da al'amarin shi babba ne, azim. Allah ya shirya da mu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin.
Kafin malam ya fara, akwai wani 190 wanda ya fakin nan, tirela ta zo tayar tirela ta bata, ta bata motar ka sosai kwarai da gaske. Da haka in ka ji wannan sanarwa ka je gurin direban yana nan. Allah ya maka da.
بسم الله الرحمن الرحيم. Wa anna man nasiya al-madmadata, fu gejjutuɗo lulluki honduko muɗum, wal istinshaqa, e nyesɓaago ndiyam, wal istintharu, e fiifuki ɗam, walam yatazakkarha, o siftoraaki e majjum, illa ba'da shuru'ihi, sey ɓaawo o fuɗɗi, fi gasalil wajahi, nder lootugo yeeso makko, la yarji'u ilayha, shari'a wi'a o waylito yaago to majjum. Li annaha sunnatun, gin lullutuki honduko en sunna, wa gasalul wajahi faradun, kanki kuma lootuki yeeso en fardu. Fala qa'ila birruju'i min alfara'idi ila sunnati, wala bi'owo in ala farilla in wartana sunna. Wa anna man nasiya, ko moye yejjiti, wa taraka sunnata, o ali sunna, min sunanil wudu'i, dow sunnaaji nangarɗam, fa'alaha, o huuta ɗi, wala yu'idu salata, o wattata julde makko. Wa innama yaf'aluha, imo ɗon huuta ɗi, lima yastaqbilu min as-salawati, gin ko waroyta ɗe julde yeeso. To iɗon nangarɗam muɗum iɗon, to ɗo ɗawta e julde, gin nden ɗon julde warayndi. Li anna salata, gin kayre julde, la tatimmu, nde heewata, duna hazihi sunani, iɗi sey ɗi sunna. Li qawlihi alayhi salatu wassalam li arabiyyun, annabiijo lilaaɗo wi to goɗɗo laarabenkeejo, hina allamahu min alwudu'i, sarde ko o holli mo no in warata nangarɗam, ma la tatimmu salatu illa bihi, o holli mo ko julde heewata sey e majjum. Sey o wi, la tatimmu salatu ahadikum, julde ko moye moɗon heewata, hatta yusbigal wudu'a, sey to o wo'ini nangarɗam makko. No ngatta mo'ina nangarɗam maɗa, a janga e qawaidi, a janga Ahdari, a janga Ashmawi, no ngatta anda no ngarta nangarɗam? Mi ɗon nodda Fulɓe ngaron jangon ɗe defte janginayɗe en no ngareten diina dow mashaba Imamu Malik jaɓaɗum nder modiɓɓe fuu. Kama amara Allahu ta'ala, bano ceniɗo umri, o wi, "Falyaghsil wajahahu wa yadayhi ilal mirfiqayni." O loota yeeso makko, o loota juuɗe makko yaaki sosɓilli. Wa yamsahu ra'sahu, o moyta hoore makko, wa rijlayhi, o loota kosɗe makko, ilal ka'bayni, yaago gite kosɗe.
Falam yazkur Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ma'a fara'idi shay'an min sunan. To nde o holliti mo, o holli mo no e warata nangarɗam, o innana mo ko ɗume sey ko ceniiɗo farlini. Fa ulima, sey en andi anna salata, kayri julde kam, la tu'adu, e watatani, li tarikiha, gin goɗɗo ali ko laati na in fardu. Fadailul wudu'i, to hammi daro ɗo, inchallah, sey ummoɗen ko e yiɗi waɗa nder nangarɗam jango to Allah laamiɗo yaari en. Allah yaari en jam, Allah hora ko moye wuro muɗum jam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, akramakallahu, kafin a yi addu'a akwai tambaya guda ɗaya mai muhimmanci daga ƙasar Inyamurai. Mai tambaya yana cewa ya fara azumi kuma ba shi da lafiya, ya kama rashin lafiya, ulcer ta kama shi mai tsanani, har zuwa yanzu dai baya azumi. To shine yake ganin cewa, yake tambaya, shin zai ci gaba da ciyarwa ne ko zai haƙuri har sai in ya gama, in an gama azumi, in ya warke ya rama? Yana buƙatar tambaya kasance amsa.
Allah ya ce wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin. Wanda ya kasance bai da lafiya, to zai aje azumin shi, ran da ya warke sai ya rama su. In kuma ciwo ne wanda ba a warkewa, kamar mutum tsoho tukub-tukub, ko ciwon da likita suka ce wannan ba a tsammanin za a warke, kamar masu ciwon kansa, masu ciwo dai wanda ga sunan likita zai ce, to wannan ne su ne za su ciyar duk kwanakin da suka rasa a cikin wannan azumi. Amma wannan zai ajiye azumin ne ran da ya warke, ba maganan ciyarwa, ya rama wannan azumi a wasu kwanaki wanda yake ya warke. Kuma ciwon ulcer, alhamdulillah, yanzu ga magungunan shi nan, in ya je samu likita ƙwararre zai iya samun mishi magani, insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi, da fatan ya ji. Sallu ala nabiyil karim.
Akwai ɗalibin wannan makaranta, Malam Sani Mai Unguwa, wanda yake jiya Allah ya mai rasuwa, muna fata a sa.
Allah gafarta masa, Allah ya ji kansa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala azwajihi wa zurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala azwajihi wa zurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allah muna roƙonka, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Mun samu labarin an karɓo yaran nan da aka sace su gaba ɗaya, to muna fata Allah ya karɓo mana shauran duk da aka karɓa, aka garkuwa da su. Allah maɗaukin sarki ya ba mu iko mu bauta masa kamar yadda yake so. Waɗanda suka mutu Allah ya gafarta musu. Waɗanda suke cikin kuncin halin rayuwa Allah ya warware musu. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wata baiwar Allah ta ba da 5,000, tana roƙon addu'a, tana da buƙatunta. To dukkan buƙatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith, aslih lana shu'unana kullaha wa la takilna ila anfusina tarfata ayn. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.